Jamila, me ya faru?
Hanan!
Na'am.
Kina ji ko? Ban hana ki ki sa kaya ba. Amma duk kayan da aka baki kar ki sa a wannan gidan. Ki bari in kin koma ƙauye can kya sa. Amma kar ki sake samun wannan kayan a gidan nan. Kina ji ko? Kar ki ƙara min wannan kwalliyar. Ki sa kayanki wanda kike sawa. Kin ji ko? Ke kuma na dawo gare ki. Ban hana ki ki bata kaya ba. Amma daga yau kar ta ƙara sa wannan kayan a gidan nan. In kin bata ta aje, in ta koma can ƙauyen tasa. To idan ta saka kika bata, idan ta koma inda bata da shi, ba na wani za ta ɗauka ba? Ke kuma tashi ki tafi.
Kina ji na?
Ina jin ka.
Shi ɗan adam da Allah ya halicce shi, shi ya karrama shi. Yarinyar nan ɗa na kowa ne, kina haihuwa kuma kin haihu, sai ki haifi ɗa wani ya more shi, wani kuma ya haifa ke ki more shi. Yarinyar nan ita mace ce kamar kowa. Idan kina nuna mata ƙyama ko wulakanci dan ta zo aiki, to baki san gaba ba, ba wanda zai gaba sai Allah. Kuma ita rayuwa in kin ga mutum kawai ki gan shi kawai, baki halicce ba, Allah shi halicci kayan kuma shi ya san baiwa da kuma da ya masa. Kuma a rayuwa ɗan adam abu biyu ba manta da shi, sharri da alkhairi. Duk wanda kawai alkhairi har iya rayuwarsa baya mantawa, haka ba sharri. So da haka wannan yarinya ki saurara mata. Allah Ubangiji baya ƙara ɗan adam halitta har sai kuma gare shi. Ba ki da sanin abin da ya fara gobe. Nobody knows tomorrow.
Gaskiya Alhaji, ka dai mana mana baki. Ba za mu taɓa gani a gidan nan ba. Saboda me za ka danga mana baki haka?
Ka ji irinta. Garin nema a gyara. To, ko da dai halitta ce haka Allah yi ku. Allah shirya.
Likita zo ki gani.
I'm sorry. Sai dai ku fita ku samo mota don Allah ya masa rasuwa.
Umma! Umma! Umma, ki tashi! Umma! Umma, in kika mutu ya zan yi? Umma! Umma! Umma, ki tashi! Kika mutu hannun wa zan zauna? Umma!
Duniya, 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 duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Yes. Ah, ƙawata, kai Kwana biyu na yi fushi da ke wallahi. Wallahi Allah na yi fushi da ke. Lafiya lau, zo nan mu zauna. Kwana biyu ƙawa.
Wallahi, ya kike?
Wallahi lafiya kalau.
Ke dai ƙawata Hindu, ina jin duk yanda aka yi ranar Laraba aka haife ki. Domin ke mai sa'a ce.
Kamar ya, me yasa kika faɗa haka?
Kwanaki na zo na same ki da wata doguwar riga. To yanzu kuma na ga kin canja wata.
Kin san Hindu kuwa, in dai ni yin canza abu, to in ba canza ne ban taɓa samun kwanciyar hankali.
Na miki faɗin sani. Ai ranar na je boutique. Na siyo riga sak irin taki.
Dan Allah.
Allah, amma fa rigar tawa ta sha min mai.
Kin nuna min in gani.
Kin ganta.
Kai. Ai ku saka kaman da tawa doguwar rigar ƙawa.
Ko?
Marabar kalilan ce. Kai.
Ai ke ɗin ta daban ce. Sani barka dai.
Na gajiya.
Lafiya lau.
To sannun ki dai.
Afuwa, ɗan birni. Wannan ta ƙawata nake ta baka labarinta, na ishe ka da labarinta.
Allah sarki, ya gida? Kin zo lafiya? To na gode.
Ƙawata, wannan ne ɗan birni. Shine saurayin da na ce miki zan aura ɗin nan?
Allah sarki, masha Allah. Gashi tufar kalla.
Kai, na gode wallahi.
Kun fa dace ƙawa.
Godiya nake.
To, sweetheart, zan ɗan je, dama na gaya miki zan je unguwa ko?
Har za ka fita?
To ai na ga kin yi baƙuwa kuma dama already na faɗa miki zan ɗan je unguwa.
Amma da wuri za ka dawo ko? To me kake so a dafa ma kafin ka dawo?
Ki dafa min chips.
Chips kawai ba ɗan kaza?
To ki min farfesu. Amma da Allah ki ɗan sa yaji saboda na ga na jiya so ne kwana da yunwa.
To ba matsala insha Allah. A da lafiya. Ƙawata afuwa.
Bismika rabbi wada'atu jambi wa bika arfa'uhu, fa in amsakta nafsi farha wa in arsaltaha fahfazaha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Allah, ina roƙonka Allah ka kare ni daga sharrin mutum da aljan.
Gari mai kima, garin da ba bambanci, garin al'umma, garin da baya kyamar kowaye, garin adalci, garin musulunci, gari mai daraja, gari na saukar bayan Allah ne.
Mun gaida Kano.
Kano gari na mutanen kirki.
Ai kana ƙoƙari gaskiya.
Kin san menene? Ni fa wannan gayan ƙarya yake mun.
Amma ya ce min ya san ka.
Ai na gaya miki ƙarya yake. Ƙarya yake. Ni ba sa'a na ba ne. Gaba ɗaya a Dubai na san shi, bai fi Wata 2 da sanin shi ba. Yayansa shine abokina, shine abokin harka na.
Ba na son mutane irin waɗannan wallahi. Ba na son pretending, na rantse da Allah. Kuma ka ce min kun taɓa haɗuwa a Dubai ko?
Tare muka canji da yayan shi. To amma da yake kin san rayuwa, kowane kowa in yaga kana abun nan.
Sai haƙuri, ɗan adam dama sai a hankali.
Kudu da shi ba, kai ka haife shi?
Wallahi ba wanda za ka yi kan.
Duniya, duniya, duniya ce. A duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Salamu alaikum. Allah ya taimaki babban yaya.
Dan mai unguwa, dan mai unguwa.
Allah ya taimaki babban yaya.
Yau saƙon naka ne ko kuma na babanku?
Wallahi na baba ne.
Babanku?
Wallahi ne babban yaya, baba ne.
Okay.
Kana ji babban yaya? Mutanen unguwa ne suka zo suka samu baba. Da Alhaji Ado da Alhaji Garba musamman masu. Sun fi kowa surutu akan magana. Suka je suka haɗa wata ƙungiya ta kwamiti a unguwa, wai akan gidanka kana ana shige da fice, mata suna yawan shiga, wai kai ƙarshe ma da suke faɗa har zargin ka ake da siyan kayan sata. A kowanne yake cewa wai mabarata kake rabawa akan titi. Yawa sai baba ya ce in zo in same ka in gaya ma. Akwai abin da Alhaji Ado yake faɗa fa, shi cewa yake ma fa a tashe ka fa daga gidan ma shi zai siya.
Gidan na?
Zai siya gidan, amin kuɗin gidan zai siya.
Allah minti da.
Hello?
Hello? Yaran kirki.
Hello mai gida. Wai da gaske ne asuwata ta wula?
Eh, da gaske ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ai ka sani ita makarantar boko in dai ka shiga dole sai ka biya ABCD.
Haka ne mai gida.
To ƙarshen dai kenan, duk wanda i boko ko profesa ne kai, ƙarshen ka je Z, daga A ne zuwa Z.
Haka ne.
Na ji wani labari, gaskiya ne ko ƙarya ne? Wai an ce kun shirya da dawo dawo.
Eh, da gaske ne, mun shirya mai gida.
To in dai haka ne kayi babban kuskure. Saboda shi baya yawo babu sandarsa. Kai kuma ka ajiye sandarka. Shi saboda mugun nufinsa ma sandarsa da lalle yake yawo a cikin ajiyunsa yake shafa mata.
To ai mai gida yanyana ta nake ji, yanyana ta fa.
Eh, haka ne.
Mai gida, yanyana ta.
Amma ai ka san cewar mu mutane al'umma gaba ɗayan mu idan ba mu da lafiya ina muke zuwa? Kowa zai tafi asibiti, likita ya bashi magani, yi mishi allura, a ƙara masa ruwa, ya samu lafiya. To ka gaya min, da zaki da karkance da naman dawa da maciji da gada da zomo a daji idan ba su da lafiya wa yake musu magani?
Haka ne mai gida, ba matsala.
To ni dai abin da na gaya ma kenan.
Inda rabbana.
Ba wahala. Ka yi haƙuri fa.
A ba komai.
Ai ku sarakai ne. Da Allah bari in baka sako.
Ok, to ba damuwa, ba damuwa, a'a ba damuwa. Ai.
Duniya, duniya, duniya ce. A duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, a duniya ne, a duniya.
Wannan da Allah baba za ka ba.
A ba damuwa, ba damuwa.
Da Allah a bashi a ce in ji ni. Ya haƙuri, kuma na ji sako, kuma in Allah da ba zan bashi kunya ba.
Ba damuwa.
Insha Allah.
Ba damuwa, ba damuwa.
Kuma godiya nake.
Eh, yawwa. Yawwa.
Wannan kuma naka ne.
A to ai na gode sosai.
Gode, Allah ya saka da Ai kai ne mai ungogo.
Yawwa. A amini ne da godiya. Eh.
Insha Allah.
Ana kai Allah ya saka. Inda rabbana.
Ba wala.
An gama.
Yawa.
Je ki sallah.
Kai? Lallai wannan shi ya nuna mun da ya tabbatar mun da cewa ke ba 'yar halak bace. Me wannan zai gaya mun? Kyau zai fi ni? Wanka zai fi ni? Me zai gaya mun? Me aka fi ni ke tsaki?
Ni kamara?
Na mare ki.
Ni kamara?
Ni za ki ci amana?
Wallahi ya isa da ki banza, Allah isa, wallahi ba zan yadda ba.
Ke me sunanki?
Zakiya.
Ke fa?
Maryam.
Ke fa? Zakiya?
Na'am.
Daga wani gari kike?
Garinmu ɗaya da su. Tare aka kawo mu nan garin.
Ina aka kawo ku?
Gidan Hajiya, matan Malam Waka Taɓa.
Sai ki zo ki gani wacce ta yi miki, sai ki zaɓa. Kin gansu ko?
To ya aka san, ya kuka yi kuka san inda Zakiya take?
Bara muke yi, mun je siyan abinci shine muka ganta.
Ki kalli can gurin. Kai. Yawwa wallahi. Kamar Zakiya. La ita ce waje. Zakiya!
Abu? Daga ina?
Wallahi a can gurin muke yin bara mu da wacce aka kai mu aiki wurinta.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Zo, sannu. Allah sarki, ya kai?
Wallahi abinci muka zo siya.
To mu je.
Me kuma ya fito da ku da daddare?
Ƙanwar muke nema, za mu ɗauke ta mu tafi gida.
A ina ƙanwar taku take?
Na ga gidan da muke ne maza na shiga da almajirai, shine muke fita bara tare da su. Don ana ba ƙanwata kuɗi tana ansa, ana so a ɓata tarbiyyarta, shine muke so mu tafi ƙauyenmu. Daga lokacin da na fara ganin illar bara a kanmu, lokacin da samari suka fara kiran ƙanwata su bata kuɗi. Na gane haka ne lokacin da ƙanwata ta zo da kaza muna cin abinci. Sai na tambaye ta waye bata kaza. Sai ta ce da kuɗin da ta siya. Wannan abin ne ya sa ta fito min da kuɗin da take tarawa a jikinta. Waye baki wannan? Da kuɗin bara ta nake.
Mene ne haka?
Daga lokacin ne san mun samu matsala, na fara shirye-shiryen da za mu gudu mu bar gida. Daren da muka gudu shine daren da ba zan manta da shi ba. A ranar na san Kano tana da girma, dare yana da tsayi. Mun kwanta a teburin mai shayi. Na yi tafiya na gaji, ban taɓa tunanin zan kai safiya ba.
Suwaye nan? Mata ne.